Shugaban Majalisar Mulkin Soja a Jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya halarci sallar Idi a yau tare da tsoffin shugabannin ƙasar, wato Muhammadu Usman da kuma Muhammadu Yusufu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Ƙasar Nijar na gudanar da shagulgulan bikin sallah ne bayan sanar da ganin watan Shawwal da aka yi a ranar Litinin a ƙasar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, shugaban mulkin sojan Nijar ne Janar Abdurrahman Tchiani a cikin fararen kaya a yayin da ya isa filin Idi domin gudanar da sallar Idi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A cikin wannan hoton kuma shugaban mulkin sojin Nijar ne Janar Abdurrahman Tchiani tare da muƙarraban gwamnatinsa da kuma Muhammadu Yusufu a gefe kuma da Muhammadu Usman kamar yadda kuke gani. Barka da sallah 'yan uwa musulmi al'ummar Jamhuriyar Nijar. Da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya tare da sanya ƙasa a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ya kuma haɗa kawunanmu ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin. Barka da sallah.